A ranar Alhamis ɗin nan ne aka yi bikin tunawa da fitaccen ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmayar nan, wato Malam Aminu Kano. An ware rana ta 17 ga watan Afrilun kowace shekara domin tunawa da kuma karrama ɗan siyasar, saboda rasuwarsa a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 1983, kuma a wannan shekara ta 2025 shine karo na 42 da ake gudanar da irin wannan taro. Malam Aminu Kano ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan siyasa kuma mai fafutuka a tarihin Najeriya, musamman a arewacin ƙasar. An haife shi ne a shekarar 1920 a jihar Kano, wanda ya rasu a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 1983. Malam Aminu Kano ya kasance jagoran jam'iyyar Northern Element Progressive Union, inda daga baya ya jagoranci jam'iyyar PRP, wato People Redemption Party. Ɗan siyasar ya yi fice wajen fafutukar kare haƙƙoƙin talakawa da marasa galihu a arewacin Najeriya, tare da tsayawa tsayin daka kan adawa da zalunci da kuma mulkin mallaka. Ya kasance mutum mai kishin ƙasa, mai son gaskiya da adalci, wanda hakan ya sa har yanzu ake tunawa da shi a matsayin gwarzon da ya tsaya tsayin daka don kare manufofin talakawa. Kamar kowace shekara, bana ma an yi taron tunawa da Malam Aminu Kano a ɗakin taro na Mambayya da ke Gwammaja a ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Taron ya mayar da hankali ne kan yadda za a sake fasalin haraji a Najeriya. Da yake jawabi a gurin taron, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya ce gwamnati tana ƙoƙari wajen ganin ta ciyar da ilimin ɗalibai gaba, hakan ya sa ta ware kaso 35 a kasafin kuɗin wannan shekara, tare da ƙoƙarin ganin cewa an tsaftace harkar siyasa a faɗin jihar Kano. Shi ma a nasa ɓangaren, Farfesa Habu Muhammad, wanda shi ne darakta na Mambayya, ya ce taron ya mayar da hankali ne kan haraji, saboda yadda maganar harajin ta haifar da cece-kuce a faɗin Najeriya.
Zance ne na kan haraji wanda kowa ya riga ya san yadda ya yamutsa hazo, to sai aka ce a zo a warware wa mutane a zare da abawa. To abin da aka yi yau waiwaye ne adon tafiya, kuma da wato jawo hankalin mutane da abubuwa masu kyau da suke tattare da wannan ƙuduri, da kuma waɗanda ya kamata mu ƙyama kuma mu yaƙa, kada mu bari ma a sasa cikin wannan wato a bigire.
Taron ya sami halartar manyan mutane a jihar Kano da suka haɗa da sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma Farfesa Badawi M. Sani daga tsangayar tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, sai kuma Farfesa Kabiru Isa Ɗandago daga Jami'ar Bayero, da kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga DTV Hausa.